Abin da za ka sayar na ₦20,000, idan ka ci 1,000 ka ci riba. A yau idan ka sayar da kayan 30,000 ko 20,000 ɗin, in ka ci 1,000 ka faɗi. Saboda haka dole a yau idan mutum zai yi lissafi baya, idan aka wannan ƙarin ya shigo ya tabbata, to duk abin da kake cin ₦5,000 ya zama wajibi ka ƙara shi ya kai koda 8,000 ne, domin in baka yi hattara ba ƙarin za ka iya zuwa ka sai da kayan a kuma ƙara maka ka dawo ya zama da kuma ribar ta zama asara. So ni abin da na fi gani a cikin wannan tsarin, talaka na ƙasa shi zai fi kowa shan wahala. Wanda yake shigo da kaya daga waje, ka je ka ɗauko kaya ka sako su ya taho a cikin jirgi ya shigo, wannan an ƙara maka haraji, amma fa ƙarshe harajin kai ma za ka zo ka ƙara wa talaka haraji ne, domin a cikinsu za ka tatsi naka haraji. Wannan haka yake, dole ne lissafi na ga nawa zan samu na fita, abin da nake samu a baya yanzu ma sai na lissafi na ga ya za a yi, wani farashi zan sa domin ne kwabarin ɗin wancan lissafin nawa. Saboda haka ba zan zara ido riba ta ta tafi akan wannan tsarin ba. Gwamnati ta ce ya kamata ta dubi al'umma, ta dubi masu shigo da kaya, a sauƙaƙa wannan. Idan ka sauƙaƙa shi, ba shi ka sauƙaƙawa ba, talaka na ƙasa ka sauƙaƙawa, domin shi ne zai samu kayan da sauƙi. Bayan da za a kasuwa ka kawo a biya tashi ₦50,000,000, an ƙara maka haraji yau na miliyan 2, ya zo ya tashi 52 a hannunka, kuma ka zo ka ce saboda tausayin jama'a ka sai da shi 51 ko 50. Ai a lafiyayyen hankali ma ya kamata a tulle ka.